Wani wata mota. Aure sai Yariman waƙa Sani Gido. Let's go. Aure ya zo masoya, dangi suka komai. Amar su ta fito, dangi ku taho, yau da ya mura rawa amura karkaɗa baya. Ashe bukin gidan gamo ne da bazar. Dangi baza komai, su ne muka kori, ashe amar su yar gidan wa'azi isa. Za su da rawa rawa, dangi muka kori, yau da isha gadin. Aure akan yi odan ƙahun, dangi suka zo odan ƙahun, yau da ya mura rawa amura karkaɗa baya. Ashe bukin gidan gamo ne da bazar. Ta so da rawa, rawa, yau da ita rawa, rawa, don wata ran akan yi murnar auren uwa. Ashe lokaci shine da bazar. Yau da ya mura rawa amura karkaɗa baya. Ashe bukin gidan gamo ne da bazar. Safiya idan bukin gidan manya ne a wasu ki rawan ki yau ne ra'ayi. Shara hawa ya ilai za ka danga a dangin ki na zuwan kuɗi suna haɗewa. Masoya dangi suka komai. Amar su ta fito, dangi ku taho, yau da ya mura rawa amura karkaɗa baya. Ashe bukin gidan gamo ne da bazar. Yau da ya mura rawa amura karkaɗa baya. Ashe bukin gidan gamo ne da bazar. Safiya idan bukin gidan manya ne a wasu ki rawan ki yau ne ra'ayi. Shara hawa ya ilai za ka danga a dangin ki na zuwan kuɗi suna haɗewa. Biki, biki, bikin manya ne ya wuce ne a cikin. Ashe hajiya da Alhaji sun sake rera. Ashe da bazar ku yau amarya ta ta. Amarya an zo ta aka, ango zai ta aka, gawaye sun ta aka, al'umma sun taru. Ku yo rawa da shoki dan ku muture. Ashe amar su ƴar gidan masu akwai ti. Ku taka wanzo, Yarima ya zo, amarya Yarima Sani yau ya zo murna. Ashe bikin gidan ga yau mun sha nera. Safiya idan bikin gidan manya ne a wasu ki rawan ki yau ne ra'ayi. Shara hawa ya ilai za ka danga a dangin ki na zuwan kuɗi suna haɗewa. 08165347159 ga nan ban Yariman waƙa sai ku bugo don waƙen aure sarauta abuta. Masoya dangi suka komai.
Bikin nan an shirya, alan kau da lalura, alan janye asara, kuɗin sanya dabara.
Misali ne da mu da ku yanzu a ɗaura, soyayya ce ta kai
mu dan mun yi dabara. Muna morar zamanin mu wannan faɗi ƙara.
Mai zaki ne a kamfanin masu asara, bayani ne
ka nuna duk masu fitsara.
Amar su ta fito, dangi ku taho, yau da ya mura rawa amura karkaɗa baya. Ashe bukin gidan gamo ne da bazar. Yau da ya mura rawa amura karkaɗa baya. Ashe bukin gidan gamo ne da bazar. Ashe da bukin gidan wasu gwara bukin da dai Yarima Sani Gido muka ɗau. Amar su bana kin shige lalle ta so da rawa ruwan kuɗi muke da ta so da rawa rawa da dangi muka kori yau da isha garin. Aure akan yi auren ƙahun, dangi Suka zo don ƙauna yau da ya muna rawa muna karkaɗa baya. Ashe bikin gidan gamo ne da bazar. Sake idan bikin gidan manya ne a wasu ki rawan ki yau ne ra'ayin. Share hawa ya idan ki taka danga a dangin ki na zuwan kuɗi suna haɗewa. Share hawa ya idan ki taka danga a dangin ki na zuwan kuɗi suna haɗewa.
Allah san wadace, Allah bada zaman lafiya da ciki da goyo. Amin. Suma amin.
Shirin fim ɗin Labari Na tabbas shiri ne wanda ya ilmantar ya kuma ƙayatar game da nishaɗantar da al'umma. Duk a cikin shirye-shiryen fina-finan Hausa wanda ake na Hausa series, babu wani fim tamkar wanda za a ce za a iya haɗa shi ya zama za su yi kunnen doki da fim ɗin Labari Na. Domin fim ɗin Labari Na ya zama fim ne fintinkau wanda ya kasance yana matuƙar ilmantar da al'umma da kuma gami da sanya wa al'umma nishaɗi. Kuma kazalika fim ne wanda ya samu karɓuwa a gurin dubbannin al'umma, wanda Allah Allah ake yi ma a ga ranar Juma'a ta yi an sako fim ɗin Labari Na. Domin tabbas fim ɗin Labari Na fim ɗin ya ƙayatar matuƙa gaya. Sai dai kuma har yanzu dai wasu al'umma suna ganin cewa ba fa lalle ba ne ba ma Sumayya ta aure, sakamakon masoyan nata suna dewa. Kuma kazalika dubbannin al'umma, musamman ma dai masu kallon fim ɗin Labari Na, sun yi matuƙar gagarumin tausayawa Presido irin halin da ya shiga da kuma halin kunci game da yadda ya kwantar da kansa akan soyayyar da yake yi wa Sumayya da kuma bin umarnin babansa, wato Alhaji Ɗan Gaske. Shin masu sauraro, abin tambayar a nan shine, shin kuna ganin soke bekon da Alhaji Ɗan Gaske na ɗansa Presido akan kare ya auri Sumayya, kuna ganin hakan ya yi daidai? Kuma kazalika kuna ganin hakan shine adalci? Ko kuma a'a, kuna ganin bai dace a ce uba ya hana ɗansa farin cikinsa ba, tunda dai Presido ya kasance babu wanda ya kai son Sumayya? Sai dai kuma kash, Presido yana fama da cutar taɓin ƙwaƙwalwa, wanda kuma yaƙi ya bari ma a je a masa aiki, saboda a nashi tunanin idan aka je masa aikin kan ya dawo za a iya cin amanarsa, ya dawo ya tarar da an riga da an yi wuf da masoyiyar tasa Sumayya. Hakan ne dai ya sa ya bijirewa uban nasa, daga bisani ma suka fara ɗan samun saɓani. Domin tabbas Presido ya kasance masoyin Sumayya na haƙiƙa, wanda ita ma karan kanta Sumayya da kuma iyayen Sumayya sun tabbatar da irin soyayya haƙiƙanin gaskiya da shi Presido yake yi wa ɗiyar tasu, wato Sumayya. Sai dai kuma masu sauraro, kada ku manta duk abubuwan da ke faruwa cikin shirin fim ɗin Labari Na dai labari ne da ake bayarwa. Zare musu da ku bayyana irin naku ra'ayoyin, shin wani irin ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa game da ilmantarwa da fim ɗin nan na shirin Labari Na ya ƙayatar da ku? Zare musu da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto, domin mu ji daga bakin ku, domin masu kallo ku ne dai abubuwan alfaharinmu, domin da ku muke alfahari. Kuma kada ku manta da danna subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa a wannan tasha mai suna Gido 24 TV, wanda hakan shi ke ƙara ƙarfin gwiwa gurin zaƙulo muku abubuwan da za su sanya ku nishaɗi game da sanya ku farin ciki bunje, tare da ilmantar da ku da kuma kawo muku labarai da ɗumi su masu tushe da kuma asali. Gido 24 TV ta ku ce a bar alfaharinku a ko da yaushe. Muna alfahari da masoya bibiya wannan tasha tamu.